سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sadiqil wa'dil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa a wannan darasi namu na biyar a karatun daura da muke yi ta manzumatul ha'iyya, manzuma da babban malami Abu Ishaq al-Ilbiri al-Gharnati al-Andalusi ya rubuta, Allah ya saka masa da alkhairi. Al-manzumatu ta'iyya, ba ha'iyya ba, al-manzumatu at-ta'iyya, a wannan gari mai albarka na Jimeta Yola a jihar Adamawa, Najeriya. A yau muna Lahadi, 5 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 7 miladiya 2023 in ya inganta. A zamanmu na biyar za mu tashi daga kan baiti na nawa? 105 ko 106? Eh? To, ni kuma a nawa ya ce 106 ne. Sai, muna da bambancin a namba. Amma alhamdulillah har yanzu babu baitin da na karanta ko ba ku da shi, ko kuna da shi ni ba ni da shi. To alhamdulillah, ana samun ire-iren wannan a nusakh, kowa da irin nuskar da yake amfani da ita, dace da irin bugun da aka yi da kuma matsaba'ar da ta buga littafin. Malam ya ce, wala talbath bi hayyin fihi dhaimun yumitul qalba illa in kubilta. Karka yarda kai ɗalibin ilimi ka zauna kai rayuwa bi hayyin fihi dhaimun, a gari, a wurin da yake zalunci ya bazu, ya yaɗu, ayyukan ɓarna sun tabbata a wurin. An gane? Daimun yumitul qalba, irin ayyukan barna da suke kashe zuciya, illa in kubilta, sai dai in ɗaure ka aka yi, aka sa maka mari, mun san mari? Aka sa maka sasari a ƙafa, za ka iya tafiya? To sai dai in haka aka yi maka. Amma in ba haka aka yi maka ba, idan ka tashi ka ga wuri ana aikata ayyukan barna, to ka bar wurin, ka canza, ka tafi inda za ka zauna lafiya, ka samu kwanciyar hankali da natsuwar zuci, ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki kamar yadda Allah yake so. Wa gharrib fattagharrubu fihi khairun wa sharrik in biriqika qad sharikta. Idan ka ga gari ana zalunci, ana aikata ayyukan barna waɗanda suke kashe zuciya, Gharrib, ka bar garin. An gane? Ka bar garin, ka nufi gharb, yamma, kai yamma daga garin Madina. In an ce algharbu, ana nufin Sham ne. An gane? Fattagharrubu fihi naf'un, ko kuma ka tafi igtirabi. Gharrib ko dai daga algharbu ne ko kuma daga al-igtirab. Algharbu shine yamma, al-igtirabu shine bakunta. An gane? Domin idan ka zauna a inda ake aikata aikin sabo, baka da sakewa ka bautawa Allah yadda ya dace. In wannan yayi maka tasiri, baka da uzurin da zaka gaya wa Allah. Sai dai idan ka yi duk yadda za ka yi ka canza wurin ya gagara, shine ya ce illa in kubilta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ayar Suratun Nisa'i: Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ard. Sai Allah ya ce me? Eh, na'am, na'am, qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Waɗanda mala'iku suka zo ɗaukar rayukansu a halin suna zaluntar kawunansu ta hanyar aikata ayyukan ɓarna, qalu fima kuntum, za su tambaye su a wani hali kuka kasance har kuka yarda za ku mutu a wannan yanayin? Qalu kunna mustad'afina fil ard, sai su ce mun kasance waɗanda ake tirsasawa ne, ake raunanawa, ake dannewa a bayan ƙasa. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Sai su ce da su, ashe ƙasar Allah, duniyar Allah ba mai faɗi bace? Allah ya yi ta da faɗin ne, fatuhajiru fiha, dan idan ka zauna a inda ba za ka iya zama mutumin kirki ba, ka bar wurin kai hijira, ka tafi ka rayuwa inda za ka iya zama mutumin kirki. An gane? Fa'ula'ika ma'awahum jahannamu wa sa'at masira. Waɗannan mutane makomar su wutar jahannama ce, kuma tir da wutar jahannama ta zam ita ce makoma gabawa. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila, fa ulaika asallahu an ya'fuwa anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Waɗanda kawai za su samu uzuri su ne almustad'afuna min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, waɗanda su masu raunin ne cikin maza ko mata ko ƙananan yara. La yastati'una hilatan, ba su da tsumi, ba su da dubarar yadda za su yi su bar garin. Wala yahtaduna sabila, kuma ba su ma san hanya ba, ba su ma san hanya ba in za su fita. Fa ulaika, su waɗannan, asallahu an ya'fuwa anhum, tabbas Allah zai musu afwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura. Allah ya kasance mai faɗin afuwa ne, mai yawan gafara da yalwar jin kai. Allah ka gafarta mana. An gane? To shikenan, idan ka ga inda kake rayuwa ba daɗi, komai aikin ya lalace, sai ka bar nan ɗin ka tafi inda ake rayuwa ta girma da daraja da mutunci, ake bautawa Allah. An gane? Idan kai wannan, sai ka zauna lafiya. Gharrib, idan ka tashi yin igtirabi ɗin, kai yamma. Fattagharrubu fihi naf'un. Idan aka bi yamma ko aka tafi igtirabi, aka tafi bakunta, akwai amfani mai yawa a ciki. An gane? Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allahi wa kana Allahu ghafurar rahima. Duk wanda ya fita yin hijira saboda Allah, ya tsira da addininsa da ɗabi'u da halaye da mutuncinsa, To idan ya fita ɗin nan, Allah maɗaukakin sarki zai kai shi garin da zai samu abin da zai turmusa hancin maƙiyansa a garinsu, masu son su batar da shi, su canza masa alƙibla ko aƙida ko ɗabi'u da halaye na gari da yake kai. Wasa kuma zai samu yalwa. Alƙawari ne na Allah. Sai Allah ya buɗa masa, ya masa yalwar arziki. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, wanda ya fita daga gidansa da nufin yin hijira zuwa ga Allah wa rasulihi, da yin hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, thumma yudrikul mautu, a hanya kafin ya kai inda za shi din sai mutuwa ta riske shi, faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa ya riga ya tabbata a gurin Allah. An gane? Akwai waɗanda suka fito hijira ne kafin su ƙaraso garin Madina sai suka mutu, sai aka samu tantama da tababa. Shin wannan mai hijirar da ya fito gashi ya mutu a hanya bai yi hijirar ba, yaya matsayinsa? Sai Allah ya saukar da wannan ayar. An gane jama'a? Wa gharrib fattagharrubu fihi naf'un wa sharrik, idan kai yamma ka ji ba daɗi, an gane? To ka dawo kai gabas, sai ka canza wani gari. In biriƙi ka ƙarshe riƙita, in ka je garbuɗin ka samu ƙuncin rayuwa, in biriƙi ka ƙarshe riƙita, in ka riƙa ƙwarewa da riƙ, shine lu'ab, ka riƙa ƙwarewa kana shaƙewa da yawunka, kaga dai kunci ya kai kunci kenan ko? To sai ka bar nan ɗin ka canza. An gane abinda malam yake nufi kenan. Yace falaysa az-zuhdu fi dunya khumulan la anta biha al-amiru idza zahidta. Ta yanzu malam kuma zai gaya mana hakikanin zuhudu, wanda zuhudu shine taka tsantsan da duniya, ƙauracewa abin da baka da buƙata, mayar da hankali akan abin da ya dame ka kake da buƙata a rayuwa da kuma fuskantar addini, shine zuhudu jama'a. Yace laysa zuhdu fi dunya khumulan, yin taka tsantsan da duniya, zuhudu a rayuwar duniya, mutum ya zama mai zuhudu, laysa khumulan, wannan ba gazawa bace, ba kasawa bace, kuma ba rauni ba ne ba. La anta bihal amiru idza zahitta, kai zaka zama sarki in ka zama zahidi a duniya. An gane jama'a? Domin ita duniya tsiyarta, in ka nuna kana santa sai ce ta maka wulakanci, sai ce ta kwalla da kai, sai ce ta azabtar da kai. An gane? Amma idan ka nuna ba ruwanka da ita kuma sai kaga tana binka. Domin idan ka samu yardar Allah ka gama samun komai na alkhairi. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Sai ce da shi, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Yazo ya ce, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka nuna mun wani aiki da idan na yi Allah zai so ni ko mutane ma za su so ni. Sai ce, to ka zama mai zuhudu a duniya, ne taka tsantsan da duniya, sai Allah ya soka, Allah zai soka in kai haka. Sannan ka zam mai ƙauracewa da rashin sa ido da yin taka tsantsan da abin hannun mutane, yuhibbukan nasu, sai mutane su soka. Allah ne kawai za ka yi ta roƙon shi yana farin ciki da kai. Haka ne? Amma ɗan adam fa, in ka roƙa yau ya bayar, gobe, jibi, gata, citta kawai sai kaga yayi fuska, ce haba malam. Eh, ko ba haka ba ne ba? Shi kuma Allah madaukakin sarki yana son kai ta roƙonsa ne. Ai mun ji ko? A baitocin baya malam ya gaya mana wannan. Kana cewa Allah, kai ta masa magiya, Allah yana son haka. Wa zai tuna min da baitocin?
Wa zai tuna min da su? Eh? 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 Kafin wannan baitin fa. Kafin wannan baitin fa. To kaji. Wasal min rabbika at-tawfiqa fiha wa akhlis fi su'ali idha sa'alta. Walazim babahu qar'an asahu sayaftahu babahu laka in qara'ta. Wa akthir dhikrahu fil ardi da'ban litudhkara fis sama'i idha dhakarta. Wa nadi idha sajadta lahu i'tirafan bima nadahu Dhunnun ibn Matta. Allah ne kawai yake san haka. An gane? Amma in ba Allah ba, to duk wanda ka matsa mai da tambaya da roƙo sai ka ga ya ɓata rai. Wani malami yana karatu, sai ce ko ƙasa ne ka riƙa zuwa kullum ka cewa wani, "Dan Allah ɗan ɗibi ƙasan nan ka bani," ya ɗebo ya baka. Wata rana sai ya ce, "Kai, na gaji." An gane? Sai wani a cikin ɗalibai ce, "Haba malam, ƙasan?" Ce to, ya ce, "Eh, ƙasar." Ce, "A haba malam." Ka san akwai wasu ɗalibai irin waɗannan ba sa ji. Bayan an tashi makaranta, sai malamin ya haɗa baki da wani ɗalibi ya ce, "Kullum ka je wurin wane ka ce, da Allah ɗan ɗibo ƙasan nan ka miƙo mu." Yau ya je ta ce, "Da Allah ɗan ɗibi ƙasan nan ka bani." Ya ɗiba ya bashi. Gobe ya zo, jibi ya zo. Da ya zo rana ta huɗu ya ce, "Kai malam, ka duka ka ɗiba da kanka." Da aka zo, ya je ya gaya wa malam, da aka zo aji, sai malam ya ce, "Wane, ya kuka yi da wane yau akan maganar ɗibar ƙasa?" Kawai sai ya sunkuyar da kai. Ya gane ashe tarko ne malam ya ɗana mishi. An gane? To, zuhudu a duniya ba gazawa bace, ba kasawa bace, ba kuma rauni ba ne ko aibi. La'anta bihal amiru idza zahitta. Wallahi kai ne ma sarki, cikakken sarki idan ka zama mai zuhudu. An gane? Dan ko ba ka da komai, in dai Allah ya azurta ka da wadatar zuci, to sai ka ji kamar ka mallaki duk duniyar ne. Abinda Allah ya baka komai kankantarsa sai ka riƙa ganin yafi maka na kowa, yafi komai a wurinka. Al-Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin baitocin shi na Da'il Ayyama, inda yake cewa: "Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, wa tib nafsan idha hakama al-qada'u, wa la tajza' li hadithati al-layali, fama li hawadisi ad-dunya baqa'u, wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan, wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u, wa in kasurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u, yughatta bis samahati kullu aibin, wa kam aibin yughattihi as-sakha'u, fala huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u. Wa in kasurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u, yughatta bis samahati kullu aibin, wa kam aibin yughattihi as-sakha'u, fala huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u, wa rizquka laysa yunqisuhu at-ta'anni wa laysa yazidu fi ar-rizqi al-ana'u." Sai ce, "Idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Wa man nazalat bi sahatihi al-manaya fala ardun taqihi wala sama'u. Wa ardullahi wasi'atun walakin idza nazala al-qada daqa al-fada'u. Da'il ayyama taghduru kulla hinin wala yughni 'anil mauti ad-dawa'u." Mahallu shahid a waɗannan baitoci shine mene? Idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Walau fawqal amiri takunu fiha sumuwan wartifa'an kunta anta. Ka in akwai abin da yafi sarki, kai din kai ne shi a wannan rayuwar ta duniya in ka zama mai zuhudu.
So zuhudu ba kasawa bace ba. Sai ce fa in faraqtaha wa kharajta minha ila daris salami faqad salimta. A zuhudu din in baka tara komai ba, ka bi Allah madaukakin sarki, kai masa da'a da biyayya, ka nemi ilimi, kai aiki da shi, har ka bar duniya a haka, ka fice daga duniyar ila daris salami, zuwa ga gidan aminci, faqad salimta, shikenan ka tsira, shikenan ka huta, ka kuɓuta. An gane jama'a? Wa in akramtaha wa nazarta fiha li ikramin fa nafsaka qad ahanta. Idan ko ka riƙa girmama duniyar nan, ka riƙa ba duniyar muhimmanci ƙwarai da gaske, wa nazarta fiha li ikramin, ka riƙa kallon duniyar a matsayin wata tsiya, fa nafsaka qad ahanta, kanka ka wulaƙanta. So kai zuhudin shine daidai da kai. An gane? Jama'tu laka nasaiha famtathilha hayataka fahiya afdalu man mamtathalta. Al-Ilbiri ya ce na tattara maka nasihohi, famtathilha, kai aiki da su, hayataka, a tsawon rayuwarka, fahiya ajdaru mamtathalta, wannan shine abin da yafi cancanta da dacewar kai aiki da shi. Wa jama'tu wa tawwaltu al-itaba wa zidtu fihi li'annaka fil batalati qad atalta. Yace wa tawwaltu al-itaba, na tsawaita yi maka fada, wa zidtu fihi, ina yi ina karawa, li'annaka fil batalati qad atalta, domin kai ma a wurin sakaci da wasa da wargi da rashin kan gado, qad atalta, kai ma ka tsawaita. An gane jama'a? Sai ya ce wala yaghrurka taqsiri wa sahwi wa khudh bi wasiyati laka irrashatta. Wala yaghrurka taqsiri, gazawata da kasawata, wannan kar ya ruɗe ka. Wa sahwi, sakacina da shaunina, wannan kar ya dame ka. Wa khudh bi wasiyati laka irrashatta, amma abin da na gaya maka na wasiya ɗin nan, kai riko da su in dai har ka shiryu ka gane abin da ake nufi. An gane? Wa qad ardaftuha tis'an hisanan wa kanat qabla dha 106. Yace na kawo baitocin ne 109, 109. An gane? Wa kanat qabla, ay wa kanat qabla dha 106. Wa qad ardaftuha tis'an hisanan, na goya wasu baitoci guda tara kyawawa a wannan kasidar, wa kanat qabla dha 106, kafin in kawo taran dama 106 ne. Idan ka haɗa 106 ga tara, ya baka nawa? 15. Wa salli ala tamamin rusuli rabbi wa itratihi alkarimati ma zukirta. Kayi salati ga cikamakon annabawa, ya ubangiji na, ya ubangiji na, kai salati ga cikamakon annabawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa itratihi alkarimati ma zukirta, da kuma mutanen gidansa masu daraja, kai musu salati a duk lokacin da aka ambace ka. Waɗannan su ne baitocin da al'allamatu Abu Ishaq al'ilbiri al'andalusi ya rubuta a cikin wannan ƙasida tasa, wacce malamai suke ba ta muhimmanci ƙwarai da gaske a wurin ladabtarwa da karantarwa da wa'azi da nusarwa da yin wasiya. Har ma da yawa yawansu sukan sa ɗalibansu su haddace ta, saboda irin abin da malamin ya zuba a cikinta na gwalagwalan nasihohi da wasiyoyi, wanda idan ɗalibin ilimi ya fahimce su, ya gane su, kuma ya yi ƙoƙari ya yi aiki da su, to ba wanda zai kai shi morewa a rayuwar nan ta duniya. Allah ka taimake mu abin da muka karanta mu fahimta mu gane, kuma Allah ka taimake mu mu sa shi a matakin aiki, ya zama sanadin dacewar mu a duniya da lahira, ya zama sanadin kuɓuta da tsirar mu a duniya da lahira. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu.
Abin da na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu a ladan mu duka. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Sai idan akwai tambaya kuma, ko wani neman ƙarin bayani ko ƙarin bayanin ku daga gare ku, to babu laifi. Na'am. To bismillah. Ai ana ɗauka.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci na wannan karatu, aka yi lafiya kuma gashi an zo ƙarshen shi lafiya. Muna wa Allah ta'ala godiya a bisa wannan ni'ima. Kafin tashin mu wannan karatu, zan so gabatar da wasu fuskoki masu karamci da ke tare da mu a wannan guri domin a gabatar da su da kuma ɗan sauraron kalmomi a gare su, wanda a ƙarshe kuma bayan sun yi jawabi, insha Allahu ɗaya daga cikinmu waɗanda suka shirya wannan karatu za su yi godiya gare su da kuma shi malam insha Allah. Amma kafin nan, a cikin minti 1 ko 2, wani abu da na ji wasu daga cikin ɗalibai suna magana, kuma ni ma na yi sha'awarsa, shine malam baƙo ne gare mu. Allah ta'ala ya azurta mu da kasantuwarsa a wannan gari na wa'annan kwanaki da Allah ta'ala ya sa ya zo aiki kuma ya iso domin ya gabatar mana da wannan karatu da karatuttuka da ya yi a baya da kuma wanda insha Allah muke sa ran za a yi a gaba. Na san iya wa'annan kwanaki kaɗan, musamman kuma da a cikin wannan zama ta daura da aka yi, na san malam zai ɗan iya fahimtar wani abu kaɗan daga abin da ya shafi ɗalibai na ilimi da suka halarci wannan karatun da sauran majalis nashi na wannan gari. To za mu nemi malam ko da cikin 'yan mintuna ne, a matsayinmu na ɗalibai na wannan gari da ya zo mana baƙunta, da irin fahimtar mu da ya yi da fuskantar mu da ya yi da matakin da muke a kai da yanayin tsarinmu, me malam zai iya ba mu shawara da nusarwa akan yanayin tafiya ta neman ilimi kamar yadda ya fahimta a matakin da muke a kai. Wannan shi za mu nema insha Allahu, in malam ya gama sai mu gabatar da waɗanda za su mana, za mu nemi jawabi takaitacce daga gare su insha Allah, sai a yi godiya, sai a tashi. Na'am.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, malamanmu da iyayenmu da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika na ji daɗin kasancewa ta a wannan gari mai albarka, garin Jimeta Yola ta jihar Adamawa. Fuskokin da ban taɓa haɗuwa da su ba na haɗu da su, kuma gashi daga lokacin da muka haɗu zuwa yanzu an zama 'yan uwa. Daɗin addini kenan. Abinda na iya fahimta shine mutanen Jimeta Yola mutane ne masu son alkhairi. Sannan kuma alhamdulillahi, tsakanin malamai da shugabanni da ɗalibai akwai kyakkyawar fahimta, akwai girmama juna, akwai fatan alkhairi da kyautata zato ga juna. To ina ba mu shawarar wannan ɗabi'ar mu riƙe ta da kyau. Mu ɗalibai mu girmama malamanmu, mu ci gaba da girmama su yadda muke yi ko fiye da yadda muke yi. Mu ɗalibai mu girmama shugabanninmu, mu ci gaba da girmama su yadda muke yi ko fiye da yadda muke yi. Bayan wannan, wannan yunƙurin da aka yi da karatuttukan da ake yi, tunani ne na mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, in sun yawa mutum huɗu. To me kuke tsammani idan aka sami wani kwamiti mai zaman kansa na da'awa wanda zai riƙa kula da ire-iren waɗannan al'amuran, duk lokacin da aka yi bakin malamai da ma malamanmu da muke da su a nan gari suka tashi karatuttuka ko lakcoci ko kuma daura, ya zama wannan lajina ta da'awa ita za ta yi handling wannan al'amari, da tsarin ya fi haka sosai ƙwarai da gaske. Domin tunani na jama'a ya fi tunanin mutum ɗaya ko biyu ko uku. Ra'yul jama'ati la tashqal biladu bihi ragmal khilafi wa ra'yul fardi yushqiha. Haka Hafiz Ibrahim ya faɗa a cikin ƙasidarsa Umariya. Wannan shawara ce nike badawa. Sannan daga cikin shawarwarin da zan bayar, ɗalibai, mu riƙa jawo 'yan uwanmu ɗalibai a duk lokacin da aka samu dama ta karatu, kar mu riƙa zaga su muna zuwa mu muna kwasa su mu bar su. Ƙila mun gane, yana cikin fa'idoji da matsayin ilimi, kullum mai zuwa neman shi yana neman abokin zuwa ne, ba ya yi wa ɗan uwansa bakin ciki, ba kamar masu neman duniya ba ne ba. Haka ne? Idan mai neman duniya ne zai je can ya wata harka ta kasuwanci, in ya san kana yin irin wannan harkar kasuwancin, sai ka ga ya ɓoye maka. Me yasa? Saboda akwai competition. To amma addini da ilimi ba a yi mishi haka. To mu riƙa gayyato ƴan uwanmu. Sannan kuma da'awa aiki ne na annabawa. Kowanne daga cikinmu ya riƙa jin cewa shi wakili ne na addinin Musulunci, wakili ne na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna. Abinda ake nufi da Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wasu taron mutane da suka haɗu a fahimta guda, suka yi tsari na yadda za su yi su tunkari bid'a su ture ta, sannan kuma su kinkimo sunna su jawo ta su kafa ta. To duk inda aka ga ana yin sunna ɗin, to a zo a haɗu a baiwa abin goyon baya, domin aiki ne namu na mu duka. Kuma duk inda aka ga ana yin bid'a ko wani abu na aikin barna a wannan gari mai albarka, to a zo a haɗu a haɗa kai domin a tinkari wannan barnar a ga an kawar da shi. Idan muka yi wannan, idan Allah ya so ya yarda, alkhairai da muke gani za su ci gaba yadda ma ba ma tsammani za mu kai. Allah ya ƙara wa wannan gari albarka da mutanen cikinsa musulmi. Waɗanda ba musulmi ba ne, Allah ya shiri zukatansu ya musuluntar da su. Ya zama idan na tashi dawowa garin Jimeta, in zo in ga Jimeta gaba ɗaya ta zama garin musulmi. Allah ka nuna mana wannan. In zo in ga Jimeta gaba ɗaya ta zama garin sunna. Duk da cewa a yanzu haka a ɗan tattaunawar da na yi da wasu ‘yan uwa, na fahimci cewa bid'a a mace take a nan. Ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah. Kun yi aiki, Allah ya saka muku da alkhairi. An murƙushe bid'a har ma ta kasance ba a jin ɗuriyarta sai lokacin maulidi. Akwai wanda yake ce min kakaf a garin nan masallaci ɗaya ne ake yin wazifa. Ko akwai wanda ya san wani masallacin na biyu? Eh? Eh? Ai, babban masallaci guda ɗaya ne ko? Amma akwai wasu ‘yan kuci ku bamu. Eh? An gane? To Allah ya ƙara wa sunna ɗaukaka. Allah kuma ya ƙara kashe bid'a. Su ɗin da suke yi, Allah ya fahimtar da su, ya ganar da su. Mu kuma da muke sunnar, Allah ya tabbatar da mu a kanta har mu haɗu da shi a haka. Saboda yanayin lokaci ba zan tsawaita ba, bari in takaita a nan insha Allahu. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina godiya da wannan haɗin kai da dama da aka bani, musamman ga malamanmu. Na ga a nan akwai waɗanda malamaina ne, sun kai matsayin malamaina.
Amma kuma saboda tawali'u da ƙoƙarin ƙarfafa gwiwa suka zo suka zauna suna sauraron karatuna. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Akwai shugabanni waɗanda su ma ba zan gushe ba ine musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara muku jajircewa, Allah ya ƙara muku sadaukarwa, Allah ya ƙara muku haƙuri da juriya na fuskantar al'umma da kuma gudanar da su a bisa tsari na sunna. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mu ma wannan alkhairi da wannan ƙoƙari da aka yi mana ba za mu taɓa mantawa da shi ba, ba za mu gushe ba. Mu ma muna muku fatan alkhairi, muna godiya, muna addu'a Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Zan kira mutane, ko in ce iyayenmu, jagororinmu, kuma malumanmu guda biyu da Allah ta'ala ya azurta mu da su a nan. Abin nufi wanda zan kira guda biyu, amma malumanmu da yawa a nan Allah ta'ala ya ba su ikon zuwa sun sharaka da mu domin ƙarfafa gwiwa kamar yadda malam ya faɗa. Amma waɗanda zan kira su ne guda biyu. Na farko zan fara kiran babanmu, shi shugaba wanda ya kasance darakta na wannan makaranta gaba ɗaya, wanda shi ne dalili sanadiyar ba mu wannan dama na mu zo wannan makaranta a gabatar da wannan karatu. Dama dai malaminmu ne, su suka rene mu, suka yaye mu, suka mana riga da wando akan abin da ya shafi ilimi, kuma muka tafi muka dawo muka nemi dama kuma suka sake ba mu. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Zan nemi darakta da ya zo ya ɗan yi kalma ɗaya biyu ga 'yan uwa ɗalibai da kuma shi malam, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام عليكم يا 'yan uwa musulmi. Muna lalai maraba da zuwan malam wannan gari tamu ta jihar Adamawa. Wala'alla wannan shine zuwansa na farko ko? Yawwa, to ita Adamawa malamai da yawa suna yabawa, suna ce garin zama ne. Ma'ana in ka zo za ka yi karatu, za ka samu haɗa? In za ka yi karatu za ka samu al'umma da za su zo su saurare ka sosai sosai, kuma da ka tarar da ka yi karatun, an ɗauki karatun kuma ya aiki da shi daidai gwargwado. Ba abin da malami ke so kaman a saurari karatunsa kuma an saurari karatun aiki da shi. To ina kyautata zaton an ɗan samu ko matsalan sanar da abin da salon yadda yake. An sanar cewa akwai daura, to daura wani lokaci kashi-kashi. Wani za a yi akwai mutane keɓantattu wanda ake son a karantar da su abu, wani kuma za a yi na ɗalibai ne kamar wannan. Kaga wanda shike bayi da ɗan fahimta na karatun ko ya ɗauka, in ya ɗauki kasida ɗin ya duba sai ce ba da shi ake magana ba. Don ka dubi kasidan ka karanta, in ba karantar da kai aka yi ba, ba za ka fahimci me ake cewa ba. To da fatan malam Allah ya saka mishi da alheri, Dama ana ce Zaria birnin ilimi, ko? Haka ake faɗi. Sanin mu a arewacin Najeriya ba inda ya fi Zaria karatun zaure. Ko? In university ne na Zaria, suna ba ta take cewa "naturally ahead of you". Wai graduate na Zaria, ainihin inda wanda ya gama university Zaria ne, a al'adance shi yake gaba da kai akan ko menene. To, ta fannin ilimi, Allah ya saka maku da alheri. Don dama ilimi wajen yada karatun yana da wahala. Mutanenmu da nan da yawa za ka ga an tashi a je daura Kano, aka zo aka yanke, aka haɗa Adamawa da Taraba. In an ce daura ne irin wannan na tulab, za ka ga hall ɗin ya yi kaɗan, an cika dam. So mutanenmu suna da ƙwazo, suna da ƙoƙarin haka. Inda za a ce kowane local government a Jama'atu Izalatul Bid'a su turo malaman da za su saurari karatun, to ina kyautata zaton sai kaga hall ɗin ya cika sosai da jama'a. To da fatan malam, kamar yadda ka zo lami lafiya, Allah ya mai da kai gida lami lafiya. Su ɗalibai kuma, kamar yadda suka ba da lokutan suka saurari karatu, Allah ya ba mu daman riƙewa. Ko malam ya yi tambaya, ya ce wa zai tuno mashi da baiti? Kaga wannan tambaya ce. Kaga abinda za ka tsinta cikin wannan, wanda za ka ƙara zaman rayuwarka da shi, suna da yawa. Ina iya tunawa 1993, shekara nawa kenan? Kai, shekara 30 daidai muka bar nan Adamawa muka je daura Kano. Lokacin arewacin Najeriya Kano kawai ake daura. Muka je, sanda muka yi kwana 30 kuma kusan 40, daura kawai ake mana. Malamai daga Jami'atul Islamiyya na Madina suka zo suka mana. To kafin mu shiga dauran, akwai abin da ba na iya mancewa da shi. Mun zo sai aka ce an kulle, sai dai ka zo daga jiha murashaha, kuma irin Juma'a ne. Sai aka ce sai ka zo daga jiha murashaha. Sai muka je Ministry of abin nan, gidan Murtala dai ake ce, State Secretariat ne ko na kan jihar Kano muka je. Da muka je sai ba mu samu kwamishina ba. Sai wani mutum wanda shike da ganinsa bai siffantu da karatu ba ma sam. To muna yara sai ce, "Kai, me kuke nema ne?" Mu sai wani sai ce, "Kai, Allah ƙyale shi." Ɗaya kuma sai ce, "A'a, ka san ai za mu amfanu da maybe abin da zai mana." Sai muka sake zuwa, sai muka ce, "To, mun zo daura ne, amma gashi daga lokacin Gongola ne ma ake faɗi. An canja dawo Adamawa, amma an fi sanin Gongola. Daga Gongola muke. Yanzu mu koma." Ya ce, "Kai, wannan ba sai kwamishina ba, kwamishina yana nan amma ya fita tour. Wannan DG ma zai muku, kai kuna wannan abun." Allah da ikonsa, shi wannan mutum muna ganin kaman ba ahalin abun ba ne, sai shiryatar da mu ko muka je muka samu, muka ga DG din, kuma aka ɗauke mu ba tare da mun koma ba. So karatu in ka fita ainihin hikima ce, ko? Alhikimatu dalatul mu'min yunshiduha anna wajadaha akaza. Karatu in ka fita nema, kayanka ne wanda ya bata, kana neman ka sami ina yake. Duk inda ka sami karatun sai ka ga ka ɗauki kayanka. Allah da iko sai ka ga wannan karatun da aka samu, ba mamaki ka zaga zaure da yawa na ɗaukawa. In ka kai wajen malamin ya duba, to sai ya yi shiru ya ce gobe dawo. To da fatan kar in tsawaita, ɗalibai da suka zo daura su ma Allah ya saka musu da alheri, shugabannin da suka shirya su ma Allah ya saka musu da alheri.
Malam da ya karantar da mu shi ma Allah ya saka masa da alheri. Subhanakallahumma la ilaha illa anta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mun gode sosai da waɗannan kalamai masu daraja da kima. Zan nemi ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa, mahaifinmu, jagoranmu, kuma mai shige mana gaba al'amuran ta wannan tafiya. Gashi tsabar ƙarfafa gwiwa ya zo tun farko aka fara karatu da shi har ƙarshe. Allah ta'ala ya ƙarfafe ku, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Za mu kira Malam Sheikh Abu Usama da mu ɗan ji kalmomi shi ma ɗaya biyu daga bakinsa, insha Allah sai mu tashi. Wanda ya tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Allah ya kawo mu wannan daura mai albarka wanda shehi malaminmu Dr. Jamil Abdulkadir ya gabatar, wanda kuma aka tattara ɗaliban ilimi don sauraron wannan lacca mai albarka. Fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ɗalibai ɗin kuma abin da aka ji za a yi amfani da shi. Allah kuma ya sa mu ƙaru da wannan abin da muka saurara. Saboda da malam ya bar ni ma kawai da ya yi, amma malami na riga ya magana ka tada daga baya. Kusan malam babana ne, malami na ne. Kuma wannan makaranta kusan ina cikin ɗalibai na farko wanda muka yi wannan makaranta. Aka buɗe ta da ni aka buɗe, ni na farkon ɗalibi a nan. 94 aka buɗe wannan makarantar. Mun fara daga wancan ɓangaren. Ba zan manta ba, malam na zo na yi interview a wajensa a Nurul Islam. Lokacin ba na garin nan ma. To na zo ziyara kawai sai na samu an buɗe makaranta. To gara mu fara nizamiya ɗin tun da ɗan ta buge-buge a hanya. Alhamdulillah, har Allah ya kawo ta da yanzu ga yadda take. Muna fata duk wani ɗalibai da kake gani, wasu 'ya'yanmu ne, wasu ƙannanmu ne, wasu kuma sa'anninmu ne daga shana tare. Kuma alhamdulillah, kamar yadda malam ya bayani, wannan ƙungiya mai albarka ta Izala ta yi ƙoƙari a wannan gari ƙwarai da gaske. Ko lokacin da ba za ka samu wayannan ɗaliban ba kwata-kwata a wannan garin. Na san lokacin da in ka buɗe shagon littafi a garin nan, to shi yunwa za ta kashe ka, ba ciniki, dan ba mai saya. Amma yau ina ga hasari ake wa kawo a sayar, kuma al'umma suna saya. Na ga wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske. Saboda haka malam, wannan gari muna buƙatan wayannan ziyara masu kyau a rinka kawo mana shi insha Allah. Kuma kamar yadda ka faɗa, za mu yi tsari mai kyau na gayyatan irin ku, irin ku insha Allah, domin ku rinka mana daura lokaci bayan lokaci. Akwai karuwa ƙwarai da gaske. Ba zan manta ba, 'yan watanni kamar 6 ko 7 haka, ba manta ba, akwai wani malami na jin za ka san shi a Kaduna, alƙali, mai da sunansa, alƙali, subhanallah, Murtala, alƙali Murtala ya zo ya mana wani daura a nan insha Allah, ya mana usul fiqh mazhabiyya. Gaskiya mun ji daɗin wannan daura tasa. Insha Allah kun haɗu da shi ne ka ƙara tabbatar masa muna shirye da gayyato shi shi ma. Kuma kai ma in Allah da za mu neme ka wani lokaci domin za a ƙara mana irin wannan daura, akwai ƙaruwa ƙwarai da gaske. Saboda haka ba zan tsawaita ba, muna fata malam juhudi da kai mun fa'idantu ƙwarai mai yawa. Ubangiji Allah ya baka lada. Zuwa da kai lafiya, Allah mai da kai lafiya wajen iyalanka. Kuma wayanda suka zo wannan guri muna fata Allah mai da kowa lafiya. Allah Ubangiji albarkaci wannan. Kafin karkare, shi malam shine darakta na wannan makarantar, sannan kuma shine darakta na kwamitin ilimi na Adamawa gaba ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ni mai magana, ni ne PRO na wannan ƙungiya ɓangaren admin na Adamawa State. Duka dai ana ta bubbugawa haka nan insha Allah. Bidda malam, muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mun zo ƙarshen wannan karatu. Muna wa Allah, muna wa malam addu'ar Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Jagorori da suka shige mana gaba har wannan abu ya kankama ya kammala, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. In aka zo maganar addu'a da kuma godiya, ba za mu manta da shi shugaba na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen Adamawa ta Arewa, Yola North, Malam Ali Mamman, wanda ya shige mana gaba ƙwarai da gaske wajen shirya mana karatuttuka da malam ya yi ta yi a baya da kuma wannan da ake gabatarwa yanzu. Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya saka mishi da alkhairi, da shi da mukarrabansa da sauran jagorori na wannan ƙungiya da baki ɗaya. Malam yana nan har zuwa ɗan wani kwanaki kaɗan haka insha Allah, saboda haka ban ji daga wannan ya ƙare. Irin wannan daɗi da muke ji da nishaɗantuwa da muke samu lokacin da malam ke karatu, muna fatan insha Allah bai ƙare ba. Yan uwa, sai a kasa kunne a saurari sauran sanarwa da za a yi na karatu da malam zai gabatar in Allah ya yadda, kuma in suka tabbata kafin malam ya koma. Akalla malam yana da kwanaki 5 ko wani abu mai kama da haka kafin komawarsa. Za mu ci gaba da ɗan matse malam dai haka, muna ɗan takura shi har a samu a ƙara wasu insha Allah. In aka yi hakan kuma za a ji sanarwa, sai a yi ƙoƙarin halarta domin ci gaba da samun fa'ida kafin komawar malam. Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.